Ni yi magana baki da baki da gwamna, ya ce a kawo na flying school. Na yi wata 6 ina bi, amma an ka ƙimin. To ya aka so mutum ya sa rai ne?
An ka ƙima, kila ka ƙara samu bayan ka kawo ka yi ma mai girma gwamna magana ya ƙi biya ma, ko kuma dai kila dama ganne ce baka samu ba?
Mai girma gwamna, na ga mai girma gwamna, na ga mai girma gwamna Zaria cikin makaranta, mun yi magana da shi, ya ce a kawo. Na iske mai girma gwamna Government House, baki da baki na yi magana da shi, ya ce a kawo. Amma waɗanda an ka ce su kai ɗin sai su tama mutane yawo da hankali, sama mutane yawo da hankali. Yau wanda ma ka ɗauka mai gidanka ga siyasa, wanda yana iya kai ka ga mai girma gwamnan, yau kawai ka bai ɗauka. An haɗa ka, ka samu matsala da wasu uwayenka, ka samu matsala da wasu 'yan unguwarku. Mai biredi ba gayi ni kai baro Sabon Gari gaba ɗaya. Ban ce in babu ni ba ba iya kawo ta, amma wallahi muna cikin waɗanda mun kai tsayin daka wurin ganin an kawo huna mai girma gwamna. Kai, an yi attack a kashe ni cikin stadium, ni da kaina na hwada motar DSS na ɓoye.
Saboda biyan kai yunkurin kashe ka?
Saboda an je ana ba da kuɗi ne na wannan, me yake da suna, ana ba da kuɗi a yi ƙuri'u. Ni kuma ne je irin ɗan kasada in yi bidiyo. Wallahi ban san ina da gudu ba sai na ga mutuwa bayana. Da kaina na hwada motar DSS. Bancin haka nan, ina iya cewa ni gwamnatin Rescue Mission, ni wallahi bata zama mai alheri ba. Dan if I can remember, akwai abokina wanda muka harkar business tare da shi. Na kama shago, shago uku ne kama wanda zan buɗe shago SP Photography, wanda daren da an ka yi announcing mai girma gwamna ya ci zaɓe, ganimar da an ka kwasa har da shagon mu an ka balle, komi ba a banne da shi ba. To kai da an anshe ma kyamara, an washe ma shago. Wallahi tallahi billahi, tun da gwamnatin Rescue Mission ta hau ban taɓa cin ₦50,000 ba. Kullun in ka iske wasu mage masu gidan naku kayayyakin banza aka muku aka. To wani taimako za a ma shekara ɗaya, shekara 2? Aka kai ni office in deputy governor, na yi wata 4 office in deputy governor.
A matsayin wa?
A matsayin as his personal photographer.
A kiran kai sana'a hoto ka kai?
Ina sana'a hoto. Sannan ko da ni fara sana'a hoton nan, ba a sanya ni hana sai kayan kyamara ba, ni sai kayan aiki do kai aikin ka ne, ka san yadda suke da tsada. An kai ni office in deputy governor, ba letter officially, ba komi. Na yi wata 4 office in deputy governor, ba a taba biya na ba. A CA wanga a bani shi duk ni magana a ce ina letter officially. Na bi, na bi, na bi, na bi hannun gaji. So guda an ka taba bani ₦20,000. To 20,000 fi sabilillahi mi za ta mi in taimake a rana? Sannan bancin haka nan ne, deputy gwamna zai iya kai ƙarfe 2 na dare bai wuce ba, sai da ya wuce zan ba office. Sanadiyar haka na ba office in deputy gwamna kusan ƙarfe 12 ɗaya saura zan koma, an ka tare ni hanyar eloko, an ka anshe min kayan kyamara. Wanda lokacin ban damu ba, na yi hankuri, na bi, na bi, na bi, na bi a sai min kayan aiki, an kaki. Zaben mai girma gwamna, INEC ne kwana da ni da chief of staff da sakataren party, haka mun ka kwana INEC. Bancin haka nan, kai, hula ta pickup wadda nake sanye da ita lokacin da an ka zo a kama Honorable Amuru Mai Palace, Allah ya ji rai marigayi Ishaku, hula ta pickup ya ansa ya bashi yayi basaja. To matsalar da annan ciki, gwamna na ƙoƙari, amma cabals ɗin shi, cabinet ɗin shi ba su ma iya bari mu kai ga gwamna, balle har mu ji koraye koraye ne. Sannan da yakinin cewa gwamnatin Rescue za ta taimake mu. Kai, wallahi mai biredi, tsakanina da Allah, da ban da ƙarfin imani ko ga yadda baƙin ciki ma wasu abubuwa da ka kallo da mutum ya waɗi. Akwai abokina nan, sallah aka yi, wallahi jam'i ya hwaɗe, ya hwaɗi. Ko da aka kai shi asibiti, hawan jini gare. Abuna nika ɗauka ina ba da. In magana karatu aka yi, na yi diploma, na yi digiri. Kai, wallahi ni na kai matakin da ko kwamishina ina ya rikawa jihar Zamfara. Wallahi a gwada a gani, wallahi ko kwamishina ina ya rikawa. To ni ranar da an kai announcement mai girma gwamna ya ce, ranar farin ciki ce kuma ranar bakin ciki ce gare ni. Me yasa ni ce haka? Ranar farin ciki ce saboda muna katsa mun ka tsare mun ka raka ganin mai girma gwamna ya nasara. Na abu da ce bakin ciki shine ranar da an ka zo ana balle ballen ganima, an balle ni. Saboda balle ni da an kai, an kwashe mai shago, an kwashe kai hasta da switch na kunna fanka da gwalo ba a bari ba. Na zo na bi, na bi. Yanzu ma wasu cabinet to wai so suka yi mu tabibe su office, muna zama muna kaskantar da kanmu. An ƙi ba a biya na albashin. So ɗaya an ka taɓa bani 20,000, wai as personal photographer na deputy governor. Wai sai da ni wuce can can ni ji labarin wai an suka sai an kaɗa gangar siyasa a ƙara unhwani da mu A biya bukatunsu, su ƙara aje ka, a ƙara zuwa wani zaɓen, sai gab da zaɓe a neme mu. Wallahi tallahi, kullum magana ta guda ce: ladar siyasa duniya ake biyan ta, lahira kowa ta kan shi ya kai. Duk su ya kare mai gidan ka lahira, wallahi bai iya baka lada guda, kuma duk su ya gada mai gidan ka bai iya baka ɗaya shi ka aura. To, Allah Ubangiji ya datar da mu, ya sa duk inda rabonmu yake ya koka. Amma dai insha Allahu dai siyasa mu dai yanzu mun sa kafa ciki, kuma za mu yi siyasa da ikon Allah. Assalamu alaikum. Da farko sunana Sadiq S Power, wanda aka fi sani da SP, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya waɗanda muka yi tsayin daka a kan ƙaho gwamnatin mai girma Gwamna Dauda Lawal mai taken suna Rescue Mission.
A wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so mu san makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu a yau.
Tabbas na ji daɗin kasancewa a cikin wannan gida mai albarka, wato gidan TV na Mai Biredi TV. Wannan shine na farko in fara fitowa a kafafen sada zumunta in yi magana har in yi bidiyo, amma ban tunanin shine na ƙarshe. Babban dalilin hitowa ta a media in yi magana shine, tsakani da Allah, da farko zan ƙara jaddada wa cewa mai girma gwamnati cewa yana ƙoƙari, yana aiki, kuma we are very proud of him duba ga irin ayyukan da ya yi da na raya jiha da sauransu. Amma tsakani da Allah akwai 'yan abubuwan da ya kamata a tsaya a duba, saboda mu in dai haka an ka ta yi ba a mana adalci ba. Saboda duk wanda ya gani ya ga huskata ya san cewa na wahala, ina daga cikin waɗanda muka ba da lokacinmu, rayuwarmu da ma kuɗinmu kan ƙaho wannan gwamnati. Amma yau a ce mu da muka tsaya tsayin daka, yau an yi ko oho da mu. In zan tuna, ina gaba ɗaya 14 local government ba inda ban je campaign ba. Tun daga lokacin da an ka ce mai girma gwamna ya dawo PDP, ne ka bin jam'iyyar PDP. Kai, tun ina hita ba a bani ko naira, haka nika hita ana struggles da ni. Sannan duk campaign inda an kai ina.
Ba ka ganin cewa wannan yanayi na kila zuwa kamfen da ka yi, a kila kana bin shanun talla ne a matsayin wanda bai da wani tasiri a cikin tawagar 'yan a wanda aka zuwa yaƙin neman zaɓen?
Gaskiya ban tunanin haka, saboda tsakani da Allah lokacin da ana campaign, zai iya cewa duk wanda zai kalli wannan bidiyon ko bai san ni ba ga huska ya san SP lokacin da ana campaign, saboda mutane da suna bibiya ta. Saboda ni am not active on Facebook, saboda ni am a blogger a Instagram. Duk wasu moves na mai girma gwamna muka ta yadda su. Sannan nema na an kai, ba ni na kawo kaina ba. Sannan ko da an ka fara kawo gwamnatin jihar Zamfara, bancin na gama wahala, an kai ni office in deputy gwamna ne. Ko da aka kai ni office in deputy gwamna, na yi wata 4 office in deputy gwamna.
A matsayin wa?
A matsayin as his personal photographer.
A kenan kai sana'a hoto ka kai?
Ina sana'a hoto. Sannan ko da ni fara sana'a hoton nan, ba a sanya ni hana sai kayan kyamara ba, ni sai kayan aiki do kai aikin ka ne, ka san yadda suke da tsada. An kai ni office in deputy governor, ba letter officially, ba komi. Na yi wata 4 office in deputy governor, ba a taba biya na ba a CA wanga a bani shi. Duk ni magana a ce ina letter officially, na bi, na bi, na bi, na bi hannun gaji. So guda an ka taba bani ₦20,000. To 20,000 fi sabilillahi mi za ta mi in taimaki yarana? Sannan bancin haka nan ne, deputy gwamna zai iya kai ƙarfe 2 na dare bai wuce ba, sai da ya wuce zan ba office. Sanadiyar haka na ba office in deputy gwamna kusan ƙarfe 12 ɗaya saura zan koma, an ka tare ni hanyar Eloko, an ka anshe min kayan kyamara. Wanda lokacin ban damu ba, na yi hankuri, na bi, na bi, na bi, na bi a sai min kayan aiki, an ka ki. Na bi, na bi, shin ya aka so mutum ya yi?
To baka ganin cewa wannan kaya ne wanda gwamnati ta sai maka, a dan bata sai maka wani abu, kila gajen hankuri ne kai shi yasa bata baka wasu kaya da ta sai ma ba?
Wannan ba gaje hankuri ba ne, saboda ko da ni magana a sai min kayan aiki, letter ma da ni tabi a bani officially ba a bani ba. Sannan kayan aiki ba a bani ba. Yau tsakani da Allah an waye garin da kai kuɗin da zan hau mashin in je office in banda na wahala. Mai biredi, bari ka ji in gayi ma, na rantse da Allah, tadda zaɓen mai girma gwamna INEC ne kwana da ni da chief of staff da sakataren party, haka mun ka kwana INEC. Bancin haka nan, kai hula ta pickup wadda nake sanye da ita lokacin da an ka zo a kama Honorable Amuru Mai Palace, Allah ya ji rai.
Marigayi Ishaku hullata fika bai ansa ya bashi yayi basaja. To matsalar da annan ciki, gwamna na ƙoƙari, amma cabals ɗin shi, cabinet ɗin shi ba su ma iya bari mu kai ga gwamna, balle har mu ji korafe korafe ne. Sannan bancin haka nan ne, ni kwanakin baya na je makaranta wanda ana ta ganin kamar gwamnati ta kai ni. Ba gwamnati ta kai ni ba, scholarship ni cika wanda zai yi covering ground school. Ni je ni gama, ni yi magana baki da baki da gwamna, ya ce a kawo na flying school. Na yi wata 6 ina bi, amma an ka ƙimin. To ya aka so mutum ya sa rai ne?
An ka kima, kila ka ƙara samu bayan ka kawo ka yi ma mai girma gwamna magana ya ƙi biya ma, ko kuma dai kila dama ganne ce baka samu ba?
Mai girma gwamna, na ga mai girma gwamna Zaria cikin makaranta, mun yi magana da shi, ya ce a kawo. Na iske mai girma gwamna Government House, baki da baki na yi magana da shi, ya ce a kawo. Amma waɗanda an ka ce su kai ɗin sai su tama mutane yawo da hankali, sama mutane yawo da hankali. Yau wanda ma ka ɗauka mai gidanka ga siyasa, wanda yana iya kai ka ga mai girma gwamnan, yau kawai ka bai ɗauka. An haɗa ka, ka samu matsala da wasu uwayenka, ka samu matsala da wasu 'yan unguwarku. Mai biredi ba gayi ni kai baro Sabon Gari gaba ɗaya. Ban ce in babu ni ba ba iya kawo ta, amma wallahi muna cikin waɗanda mun kai tsayin daka wurin ganin an kawo hunan mai girma gwamna. Kai, an yi attack a kashe ni cikin stadium, ni da kaina na hwada motar DSS na ɓoye.
Saboda biyan kai yunkurin kashe ka?
Saboda an je ana ba da kuɗi ne na wannan, me yake da suna, ana ba da kuɗi a yi ƙuri'u. Ni kuma na je irin ɗan kasada in yi bidiyo. Wallahi ban san ina da gudu ba sai na ga mutuwa bayana. Da kaina na hwada motar DSS. Bancin haka nan, ina iya cewa ni gwamnatin Rescue Mission, ni wallahi bata zama mai alheri ba. Dan if I can remember, akwai abokina wanda muka harkar business tare da shi. Na kama shago, shago uku ne kama wanda zan buɗe shago SP Photography, wanda daren da an ka yi announcing mai girma gwamna ya ci zaɓe, ganimar da an ka kwasa har da shagon mu an ka balle, komi ba a banni da shi ba. To kai da an anshe ma kyamara, an washe ma shago. Wallahi tallahi billahi, tun da gwamnatin Rescue Mission ta hau ban taɓa cin ₦50,000 ba. Kullun in ka iske su mage masu gidan naku, kayayyakin banza aka muku aka. To wani taimako za a ma shekara ɗaya, shekara 2? Mai biredi ita lada ka duk mai gidan da bai taimake ka ba yanzu bai da niyyar taimakon ka. Ladar siyasa wallahi duniya aka bayanta, lahira kowa ta kan shi ya kai. Duk su ya kare mai gidanka, wallahi ran lahira bai iya baka lada kwara guda. Kuma duk su ya kare mai gidanka bai iya baka ɗaya shi ka aura. Shi yasa kullun ina jinjina ma wa'anga mutanen biyat: Injiniya Ahmad Yandi, Anas Muhammad Dan Amana, Lubuna Baba Gusau, Kabiru Lawal Dare, saiwa na biyar din na mance. Wallahi ban taba ci Honorable Amadu Mai Palace hudun ga, ban taba cin wani abu nasu ba. Biyar ban taba cin wani abu nasu ba, illa Honorable Amadu Mai Palace na taba iske shi office, na gaida shi, ya min goma ta arziki. Ban taba cin abu hudun gaba, amma har gobe I am very proud of them saboda suna taimaka ma matasa da sauransu. Amma compared to others wa, imagine wai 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 ni wallahi in tani a ta tahiya haka gwamnatin ga ba abun da ne ka jira. Amma alhamdulillah ina da inda nake yan buga buga na, amma akwai yaran da kai siyasa da su dan kai sun kai mai girma gwamna, tun kana musu ɓoye ɓoye, tun kana sa kuɗin ka kana abu, an kai da ma ɓoye ɓoyen kai ka heto ka gayi kai ba wani taimako da an kama mutane. Wallahi ni ba taimakon da an kai min. Wanga form na banza, ni ba wanda taɓa bani form, babu shi wallahi.
A kayi magana akan cewa kuna da shago an buge an kwashe kayan da a ciki.
Wannan gaskiya ne.
Kyamarorin da kan da su a an shi.
Kwarai da gaske.
Sana'a hoto ce kake yi?
Eh.
Yanzu zaune hake?
Ni yanzu ba ban sana'a photography, kawai dai muna dan side hustles haka da sauransu. Ina zuwa Abuja, Kaduna, ina yan side hustles ina kullun da yakinin cewa gwamnatin Rescue za ta taimake mu. Kai, wallahi mai biredi, tsakanina da Allah da ban da ƙarfin imani ko ga yadda baƙin ciki ma wasu abubuwa da ka kallo da mutum ya waɗi. Akwai abokina nan, sallah aka yi wallahi jam'i ya hwaɗe ya hwaɗi, ko da aka kai shi asibiti hawan jini gare. To ya aka son mu yi? Ya aka son mu yi? Akwai wuraren da wallahi tallahi mun wahala, mun wahala. Duk wanda ya kalli bidiyon ga ya san na wahala.
A wani zai ce kila ba a taimake ka ba saboda ko ba a baka kila lokacin takardar kama aiki ba, saboda yanayi na tsarin wannan gwamnati tsari ne wanda ake tahiya da waɗanda ne karatu.
Kai ka yi wani karatun boko ne, kila ka kai wata ya kila ka kai wani, kila mu ce CV ɗinka an haka, kila baka cancanta ba ko koya?
Ni ba wanda taba kira na in kawo CV dina, babu wanda taba kira na in kawo CV dina, babu shi. Kai, ko a kira ni a ce a baka magana mai daɗi, a ce ai ka jira, wallahi babu wanda taɓa yi. Kai, ko wanga office ɗin ma da aka yi deputy governor, ina iya ce ma Mugira da Sa'id su na ɗan min ƙoƙari na in koma office ɗin deputy governor. Ni wanda ma nin wahala ko ta ni bai kawo ba. Wani irin wahala abba mu yi ba? Kai, mun kashe kuɗin mu, mun yi mi, mun yi mi, mun yi programs, mun yi mi, ba abun da ba mu yi ba. Muna da ɗumbin magoya baya. Ni ne founder na DLD Detectives. Ina da mata da samari da baka tunani. Kai, an kai abuna nika ɗauka ina ba da. In magana karatu akai, na yi diploma, na yi digiri. Kai, wallahi ni na kai matakin da ko kwamishina ina ya rikawa jihar Zamfara, wallahi a gwada a gani, wallahi ko kwamishina ina ya rikawa. To ni yanzu mai biredi, babban abin da nake so ka gani a nan, shi buge-buge ko in ce side hustles na ɗan lokaci ne, ba wai abu ne wanda zai je continuously ba ya ci gaba har ƙarshen rayuwar mutum. Kamar though I studied mass communication, lokacin da ni gama ina da passion da target ɗin cewa zan buɗe media station wanda a Ehe, kamar gidan hoto da harkar dai wanda za mu rinka disseminating information da sauransu.
ƙarƙashin gidan hoto haka.
Amma at last long ina da hili wanda na aje shi as an investment ne. Haka ne sai da shi ni zo ni kama shago uku, ina son zan buɗe gidan hoto wanda zan iya tallafa ma matasa ƙarƙashin shi za su ci abinci. Amma ƙarshe ranar da an kai announcement mai girma gwamna ya ce, ranar farin ciki ce kuma ranar baƙin ciki ce gare ni. Me yasa ni ce haka? Ranar farin ciki ce saboda muna katsa mun ka tsare mun ka raka ganin mai girma gwamna ya nasara. Na abu da ce baƙin ciki shine ranar da an ka zo ana balle ballen ganima, an balle ni. Saboda balle ni da an kai, an kwashe mai shago, an kwashe kai hasta da switch na kunna fanka da gwalo ba a bari ba. Na zo na bi na bi, yanzu ma wasu cabinet to wai so suka yi mu tabibe su office, muna zama muna kaskantar da kanmu. Mu ba mu tashi gidajenmu mun kaga ana haka nan ba, ba mu tashi mu ga ana haka nan ba. Ban taba zuwa office ɗin wani kwamishina neman alfarma ba ko wani abu. Duk ka ganni na je wuri, to da hujja da dalili na ka zuwa, saboda ni bai yadda in je in kaskantar da kaina ba. Yawwa.
To ya magana ɗaukar hoton ofishin deputy gwamna yanzu?
Ito magana ɗaukar hoto office ɗin governor, zan iya cewa Office ɗin deputy governor, lokacin da an ka kai ni, an kai ni ba official letter wanda na bi na bi an abu.
Deputy governor ko?
At last long an ƙi ba a biya na albashin. So ɗaya an ka taɓa bani 20,000 wai as personal photographer na deputy governor. Wai sai da ni wuce can can na ji labarin wai an kawo wani an sai mai kayan kyamara yana hoto da sauransu, menene menene. To ka san kowa dan adam bai ci sai rabu ne. Wallahi ban ji ko ga kalilan, ban ji bakin ciki da an kai wani ba, saboda mi na san yau da gobe bata ba komi ba. Sannan tsakani da Allah, babban kira da zan yi ga matasa 'yan rescue wanda suka wahala, mu wannan abu da ya faru da mu, zan ce gaba mu kada mu ɗauke shi as wai baƙin ciki ko wani abu. A'a, zai ku ɗauke shi as experience. Wala experience ne, saboda mi tsakani da Allah yanzu na ƙara jin mashi siyasan nika son shiga tsundum. Sannan mata kira na ga matasa 'yan rescue, wallahi duk mai gidan da bai taimake ka ba ɗaya, biyu, uku, suna claiming mai girma gwamna bai ba su dama ba, wallahi wannan zance ne gwargwado. Wallahi mai girma gwamna ya ba su dama, sai dai in ba su da niyyar taimakon ku. Wallahi tallahi in mai gidan ka bai taimakon ka yanzu, ka ƙyale shi, ba taron ƙwarai ba ce. So suka sai an kaɗa gangar siyasa a ƙara unhwani da mu a biya bukatunsu, su ƙara aje ka, a ƙara zuwa wani zaɓen, sai gab da zaɓe a neme mu. Wallahi tallahi kullum magana ta guda ce, ladar siyasa duniya ake biyan ta, lahira kowa ta kan shi kai. Duk su ya kare mai gidan ka lahira, wallahi bai iya baka lada guda, kuma duk su ya gida mai gidan ka bai iya baka ɗaya shi aura. To Allah Ubangiji ya datar da mu, ya sa duk inda rabonmu yake ya koka. Amma dai insha Allahu dai siyasa mu dai yanzu mun sa kafa ciki, kuma za mu yi siyasa da ikon Allah.